Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kwanton Ɓauna, wallafar Nana Halima. Kallon kallo ake tsakanin Baba da Rauda da kuma Mama, kowa fuskar sa ɗauke da ruɗani. Asad dai kansa yana ƙasa, ko motsin kirki ya kasa, balle ya iya ɗago idanuwansa ya ce wani abu. Ya yi shiru yana jiran ya ji abin da za a ce, don zuciyarsa duka take kamar ana doka ganga. Baba ya kasa magana shuɗewar wasu daƙiƙu, kana ya ce, "Allah ya ja da ran mai martaba, abin da na ji shi wani iri shi yasa na kasa magana." Mai martaba ya yi murmushi irin nasu na manya, sannan ya ce, "Kar ka damu, na ba ku lokaci ku je ku yi shawara. In tana son sa, alhamdulillah, haka muke fata. In kuma ba ta son sa, kar a yi mata dole, a barta da ra'ayinta. Ina sauraron ku nan da wasu kwanaki, da kun yanke hukunci a sanar da ni, a yi komai a gama cikin watan nan. Ba na so a ɗauki lokaci mai tsawo." Baba ya ce, "An gama, ranka ya daɗe. Insha Allah za ka ji komai daga bakina kamar yadda ka umarta. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, Allah ya ji ƙan iyaye ya sanya suna aljanna." Da amin suka amsa dukkaninsu, kafin mai martaba ya kalli Haidar ya ce, "A mayar da su gida, a kuma tabbatar da an ba su kulawar da ya kamata, ba na so su nemi wani abin su rasa a rayuwarsu." Ba musu Haidar ya tashi, su ma suka tashi, aka yi godiya suka fita. Falon ya rage daga Asad sai mama sai mai martaba, babu mai magana a cikinsu, kowa ta ciki na ciki. Hawayen bakin cikin da mama take ɓoyewa ne suka zubo mata daga idanuwanta, ta share tana kallon wani wajen daban, zuciyarta na yi mata zafi da ƙuna saboda ƙasƙantar da ita da aka yi a gaban talakawa. "Dole ki kwantar da kai gefe ai, domin abin da kika aikata kin san ba abu ba ne mai kyau. Da a ce yarinyar nan bata furta ta haƙura ba, wallahi azim kowanne hukunci da take so a yi miki sai an yi miki shi, sai dai hakan ya zama silar bugawar zuciyarki saboda baƙin ciki. Yarinyar da Haidar ya buge har ta samu matsala a kafarta, kika saka aka kore ta daga asibiti kawai saboda banzan ra'ayinki ko? Ke kullum a idanunki talaka da mai kuɗi suna da bambanci. Dan ta kasance talaka, wannan Allah ne ya kaddara, amma ɗanki ne ya yi silar nakasa ta, amma ke koyaushe tunaninki daban yake da na kowa. Kin kyauta ai abin da kika aikata ko, hakan ya yi miki kyau." Ya faɗa yana miƙewa, dole ta miƙe, Asad ma ya miƙe tsaye. Ya sake kallonta ya ce, "Ko nan gaba idan kika sake aikata wannan kuskuren Rabi'atu, sai na saka an yi miki hukuncin da baki taɓa tunani ba, sai na nuna miki talaka daidai yake da ke a duniya. Tunda ke mutum ce, shi ma mutum ne. Ki kuma ji tsoron ranar da zaki je neman alfarma a wajen talaka," ya faɗa da zallar ɓacin rai tare da shi. Tare suka fita da Asad yana kallon irin kallon da take yi masa, take gabansa ya ci gaba da faɗuwa har suka koma ɓangaren mai martaba. Asad baya tare da nutsuwarsa. Ganin hakan ya saka ya ce, "Kada ka damu Asad, zan tsaya maka a wannan karan sai na ga ka samu abin da kake so, ko da ita ɗin ba ta so, ba za ta ci gaba da tauye maka haƙƙi ina kallo ba. Wannan alƙawari ne na yi maka." Kamar zai yi kuka ya kalle shi ya ce, "Abba, amma za ta yi fushi da ni, kuma ni ban saka Haidar ya faɗa maka abin da yake faruwa ba. Ban tabbatar da abin da nake ji akan yarinyar ba ma. A janye maganar nan kawai Abba." Mai martaba ya tafa kafaɗarsa ya ce, "Kana son ta Asad, na tabbatar da kana son ta. Ita ce mace ta farko da ka sanya kanka a cikin al'amuranta, kuma fuskar ta kake gani a cikin mafarkinka Asad. Akwai tarin alkhairai a zamanka da ita. Na yi istikhara akan hakan, Allah ya nuna min kai ma yana da kyau ka yi. Ka bawa zuciyarka abin da take so, kar ka cutar da kanka a wannan lokacin kamar yadda ka saba a baya. Ka daure ka zama namiji, ka jajirce, kar barazanar mamanka ta baka tsoro, ka tsaya akan ra'ayinka kaji. Shigowar ta rayuwarka ita ce za ta canja komai Asad. Ka rubuta ka ajiye, ko da bana raye hakan za ta kasance, amma fa dole sai ka jure. Ka ajiye wannan raguwar zuciyar taka, ka zama namiji kamar kowa don Allah." Mai martaba yana gama faɗin hakan yana kallon sa. Asad kansa yana sunkuye, mai martaba ya kuma cewa, "Yau ba gobe ba ina so ka je gidan su yarinyar nan ka fara yaƙin neman amincewarta. Tana da ilimin addini, babu abin da ban sani a kanta ba, tana da tarbiyya mai kyau. Duk da ta kasance kuna da bambanci ta ɓangaren matsayi, amma ita ce daidai da kai tunda kana son ta. Iliminta da tarbiyyarta shine ya saka na sake baka goyon baya 100%. Ta kowace fuska ba ta da wani aibu, haka ma danginta. Ka nemi amincewarta, umarni nake baka Asad." Yana gama faɗin hakan ya shige ciki ya bar Asad da sanyin jiki. Dole ya jawo kafarsa ya nufo ɓangaren mama, ƙirjinsa na bugawa.
Zagaye take yi hankalinta a tashe ita kaɗai, fuskarta har ta faɗa saboda tashin hankali da ƙunar zuciyar take ciki. Jin motsin da ta ji ya saka ta juyo ta kalle shi, ya sunkuyar da kansa ƙasa bai ce komai ba. Ta gyara tsayuwa ta fuskance shi ta ce, Asad, ka yi gaggawar samun mahaifinka. Ka faɗa masa kai ba son yarinyar nan kake yi ba, ka janye maganar nan tun kafin na yi maka baki Asad, ta faɗa tana nuna shi. Asad ya sauke numfashi amma bai ce komai ba, ta kuma cewa in ma asiri ta yi maka zan warware shi, amma ba za ta taɓa zama mallakinka ba ko bayan raina. Babu kai babu ita, tsakaninka da ita taimako ne, bayan shi babu maganar aure Asad. Yanda ta ɗaga murya ya saka shi rintse idanuwansa, zai iya cewa lokaci na farko kenan da ta ɗaga murya, don kowa ya san ba ta da ɗaga murya idan tana magana. A ganin ta faɗuwa ne a gare ta. Ya buɗe baki a hankali kana ya ce, ina son ta mama. Sautin Mari shine ya sauka a kuncinsa daidai lokacin da kalmar mama ta gama fitowa daga bakinsa. Rai a ɓace take kallonsa, tana nuna shi da yatsa yana tsaye har lokacin. Ta ce, ƙarya kake Asad, baka isa ba kuma ba za ka isa ba. Menene a wajenta da zaka so ta? Me take da shi? Baƙa gurguwa 'yar talakawa kuma 'yar tallan abinci akan titi, me zaka nema a wajenta wanda Jidda ba ta da shi? Me yasa baka son Jidda sai ita? Shiru yayi zuciyarsa na zafi. Rana ta farko kenan da mama ta ɗaga hannu ta mare shi, duk sai ya ji duniyar ta yi masa zafi, komai yana fice masa daga ransa. Ta ce, Asad, Jidda ita ce daidai da kai, mahaifinta ambasada ne, na zaɓe ta ne saboda ita kanta a ƙasanka take, talakarka ce. Dalilin da ya sa ban nemo jinin sarauta irin ka ba kenan, don ba na so matar da zaka aura ya zama ta haɗa kanta da matsayinka, ita ta dace da rayuwarka ba waccan banzar ba. Ka tuna kai ɗan sarki ne, wanda ya haifi mahaifinka sarki ne, wanda ya haifi mahaifiyarka sarki ne, wanda ya haifi mahaifin mahaifiyarka shi ma sarki ne, kai ne kuma sarki mai jiran gado. Me za ka yi da 'yar talakawa mara ilimi da wayewa? Ta biki kujera ta ci gaba da faɗin, ƙasƙanci ne a gare ni da dangina gaba ɗaya, matuƙar ka auri yarinyar nan, ba za ka aure ta ba in dai ina da rai, ka ajiye wannan batun in dai kana son farin ciki na. In kuma ka dage akan ƙudurinka, to ka tabbatar min da cewa 'yar talakawa ta fi ni a wajenka. Ta faɗa tana nuna shi da yatsa, idanunta a waje saboda bala'i da baƙin ciki. Muryarsa a tausashe kamar ko da yaushe ya ce, ƙaddara ce ta haɗa ni da ita mama, ba soyayya ba. Ke ce mahaifiyata wacce ta haife ni, ta raine ni tsawon shekaru da dama, har gobe take kan bani tarbiyya. Ta yaya zan haɗa matsayinta da nata wacce na tsince ta a sama? Ta yaya zan fifita wata a kanta? Ki amince min mama, ki yarje min. Ƙaddarar da ta haɗa ni da ita, na ɗauke ta tamkar jarrabawa ce wacce Allah ya ƙaddaro min. Ki bani dama na amshe ta hannu bibbiyu, na rubuta na yi nasara. Agajinki nake nema mama akan komai, a wannan gaɓar ma yarjewarki nake nema. Ki duba yanayin da abin ya zo, ban shirya zuwansa ba, balle na yi rigakafi tun kafin lokacin. Ƙaunarta nake yi ba wai santa nake yi ba. Ki amince min a wannan lokacin na gayyato ta zuwa cikin rayuwata. Ya ƙarasa faɗa yana rintse idanuwansa, dan shi kansa ji kawai yake yi maganar na fitowa daga zuciyarsa zuwa kan harshensa. Ƙare masa kallo take yi cike da ɗimbin mamaki jin doguwar maganar da ya tsaya yana yi mata akan wata mahaukaciyar yarinya da bata wuce mai bawa doki abinci a gidansu ba. Ba ƙaramin hasala ta sake yi ba. Ta ce, baka isa ba Asad, wallahi azim baka isa ba, dole ne a wannan karan ma ka so abin da nake so, idan ba haka ba zaka jawo yarinyar bala'i da masifan da ba za ta iya fidda kanta ba. Zan iya sakawa a kashe ta, kuma ka sani na kashe banza da wofi. Ina mai tabbatar maka, matuƙar ka bari abin da mai martaba ya faɗa ya tabbata, wallahi sai ka yi da na sani. Idanunsa sun yi jajir sosai saboda tashin hankalin da zuciyarsa take ciki. Zai iya rantsewa da Allah bai taɓa tsintar kansa a yanayi marar daɗi kamar wannan ba. Hatta yanayin fuskarsa ya koma jajir. Ƙasa ta yi da murya ta juya masa baya ta ce, yau ne kake faɗa wa doguwar magana akan wata banzar mahaukaciyar yarinya ko Asad? Baka taɓa yi min irin wannan maganar mai tsawo ba sai yau saboda ta fi ni a wajenka. Ina cewa ga abin da nake so, kana cewa kai ba shi kake so ba saboda ita ko Asad? Ta ƙare maganar a sanyaye sai kuma ta zauna akan kujera tana hawaye. Ganin hakan sai hankalin Asad ya tashi, ya bi ta ya zauna a ƙasan kafet ya ce, Allah ya huci zuciyar mahaifiyata. Ina roƙon mahaifiyata akan ta yi haƙuri ta daina zubar da hawaye akan Asad. Ya faɗa a sanyaye yana dafa gwiwar ƙafarta kamar shi ma zai yi kuka. Ta ce, Asad, kar ka aure ta, ba na son ta, wallahi na tsane ta, kar ka aure ta Asad. Ta faɗa tana riƙe hannunsa gamgam, hawaye na zuba a idanuwanta. Kamar zai yi kuka yake ji, zuciyarsa ta yi rauni matuƙa, tana ci gaba da bugawa. Rana ta farko da mamansa take kuka a kansa, hakan ya saka ya ce, zan iya haƙura da komai akan mamana duk ƙaunar da nake yi masa. Allah ya huci zuciyarki.
Haidar da ke tsaye a bayansu ya shigo yana faɗin, a karo na farko, me yasa mahaifiyata ba za ta amince da abin da Asad yake so ba? Ya bar aikinsa da yake buri tun yana yaro saboda mamansa, ya bar damammaki da yawa a rayuwarsa saboda mahaifiyarsa, abin da mama take so shi yake yi, baya son Jidda amma ya amince da ita duk saboda mama tana so. Yau kaɗai mama ya nuna yana son Rauda, me yasa mahaifiyarmu ba za ta amince masa ta bashi goyon baya ba? Menene aibinta? Kawai dan ta kasance ta fito daga jinin talakawa, shikenan sai ya kasance ita ɗin ba a bar so bace? Dan Allah dan Annabi ranke daɗe, a yi wa Asad adalci a karon farko, a bar shi ya aure ta tunda yana son ta, ya faɗa a sanyaye yana durƙusawa a gaban mama cikin girmamawa. A fusace ta ce, Haidar, ba da kai nake magana ba, da shi nake magana, ka fice ka bani waje. Haidar ya ce, Allah ya huci zuciyarki, ina neman afuwa in abin da na faɗa ya ɓata miki rai. Ya miƙe ya kalli Asad ya ce, ka zo mu je takawa, yana son ganin ka. Jin abin da Haidar ya ce ya saka Asad miƙewa. Mama tana riƙe da hannunsa har lokacin ta ce, kar ka amince Asad. Na yarda zan bar ku ku yi mata kowanne irin taimako, amma ban da aure tsakaninku, ba zan iya jure ganin wannan ranar ba. Zuciyata za ta iya bugawa a lokacin da hakan ta faru. Na roƙe ka a matsayina na mahaifiyarka Asad, ka sanar da shi ba ka santa. Kai Asad ya girgiza kawai ya fita, Haidar ya bi bayansa. Hanyar wajen mai martaba Asad ya nufa. Haidar ya ce, zo mu tafi, ba wani kiranmu da yake yi, na faɗa ne kawai don ka taso. Kalamanta za su iya karya maka zuciya, ka haƙura da abin da kake so. Ya faɗa yana jan hannunsa suka nufi hanyar apartment ɗinsu. Bayan sun shiga, Asad ya kalla Haidar a sanyaye sosai ya ce, Haidar, zan haƙura kamar yadda mama take so. Ba zan iya ganin mama a halin da take ciki ba. Ina da damar cire ta kuma na barta, zan haƙura kawai. Ko me nake ji a zuciyata zan jure Haidar. Ba yau ne na fara rasa abin da nake so ba. Ya faɗa a sanyaye yana zama akan kujera ya dafe kansa. Tausayinsa ne ya kama Haidar domin ya san soyayya ta yi masa mugun kamu ba tare da ya shirya ba. Ya zauna kusa da shi ya ce, ba za ka haƙura ba Asad, sai ka mallake ta domin ita ce wacce kake so ba wai Jidda ba. Kana fa da haƙƙi a kan mama, ba ita ce kawai take da haƙƙi a kanka ba. Tauye kan da take yi yayi yawa, a koda yaushe kanta ta sani, ba ta duba kai halin da zaka shiga idan ka rasa abin da kake so, kawai cikar burinta ne a gabanta. Ya juyo ya fuskanci Asad ya riƙe hannunsa ya ce, ka tabbatar kana son ta ko Asad? Ya limshe ido ya ce, Haidar. Haidar ya katse shi ya ce, na tambaye ka ne, kawai ka bani amsa. Shiru yayi yana tunani kafin ya ce, eh ina son ta Haidar, amma yanzu na bar batunta saboda mama. Ba za ka bari ba, abu nawa ka bari saboda mama a duniya? Me yasa ita ba za ta yi maka adalci a wannan lokacin ba? Tana so ka auri wacce take so, kuma ka ce ka ji za ka aure ta, amma kai ma za ka auri wacce zuciyarka take so, ba shi kenan ba an yi daidai? Me yasa za ta ce lallai sai ka haƙura? Ya ce, Haidar, mu bar wannan maganar don Allah. Ya furta yana dafe kansa da hannu. Kansa yana harbawa yana ajiyar zuciya. Haidar ya ce, na bari, amma ina so ka sani ba zan zuba idanu ka rasa abin da kake so a karo na babu adadi ba. Zan yi iyayi na wajen ganin ka mallake ta. Yana faɗin hakan ya tashi ya fita daga falon ya bar Asad a zaune yana sauke numfarfashi. Suna zancen wani Asad, ni me haɗi na da wani Asad? Kalaman Rauda ne suka faɗo masa a zuciyarsa. Ya rintse idanu, zuciyarsa na bugawa da sauri da sauri. Limshe idanu ya yana tunano yadda fuskarta ta ji ciwo. Wani abu ya ji yana masa suka a zuciya. Ya rintse idanuwansa da ƙarfi yana cije baki. Buɗe idanu yayi ya kalli falon kamar mai neman wani abu. Kafin ya tashi ya shiga ɗaki jikinsa duk yayi sanyi. Umma da take sauraron abin da Baba yake faɗa mata da mamaki take bin sa da kallo, jin abu kamar shirin fim ko kuma a Hausa novel. Tace, Malam, wai auren Rauda ake nema wa Asad ɗin? Ni fa ban gane ba. Ka saka ni a duhu wallahi. Baba ya ce, Abin da kika ji na faɗa shine Asad ɗin ne da kansa ya ce yana son ta. Shi yasa mahaifiyarsa ta turo aka yi mana wannan aikin, don dama na san labarinta ana cewa ba ta son haɗa jini da talakawa. Shi yasa ta ɗauki wannan matakin kafin abin ya yi nisa. Umma ta riƙe baki ta ce, tabɗijan, ni kuma fa gani nake yi kamar da wata manufa aka ce yana son ta. Banda abun su, to ina shi ina Rauda, kalli yanda take fa, ta faɗa tana kallon Rauda da take zaune a gefe. Baba ya ce, to Allah ne masanin gaibu, ni dai bana ce komai ba. Ya faɗa cikin rashin sanin abin da zai ce. Umma ta ce, ina za mu kai ta inda za a wulaƙanta ta? Ai da ta aure shi a zo ana wulaƙanta ta, wallahi gara ta auri talakan da ba shi da komai wanda zai kula da ita. To ita da ba ma son sa take yi ba, ina maganar aure? Ke kin ji illarki wallahi, menene to in ta aure shi? Ai tunda yana son ta ko ita ba ta son sa magana ta ƙare. Kuma kaf danginki da nawa, wace ce za ta taka matsayin da Rauda ta taka idan ta aure shi?
Ɗan sarki ne fa kuma mai kuɗi. Sannan ki tuna shi ne sarkin gobe, wannan ai abin alfahari ne a gare mu baki ɗaya. Umma ta kalle shi da mamaki ta girgiza kai ta ce, shi kuma yanzu Anas ka dawo daga rakiyarsa kenan? Baba ya ce, ke muna so mu shiga aljanna, amma a aljannan ma Firdausa muke nema. Ya faɗa yana ware hannuwansa. Umma ta ɗauke kai daga kallonsa ta ce, to ke Rauda, wanne tunani kike yi akan wannan? Rauda ta ce, Umma, wanne tunani zan yi kuwa? Umma ta ce, ke ce ko kike da tunani? Amma a zahiri ina ke ina Asad, ga ƙiyayyar da babarsa take yi miki tun kafin a je ko ina, har ta fara turowa har gida a yi miki wulaƙanci. Dan ki ji tsoro ki ce ba za ki shiga gidan nan ba. Ga badakalar da take cikin gidan sarauta da ƙarancin shekarunki a haukata minki ko kuma a kashe ki a bar da zubar da hawaye. Bana fatan ki aure shi wallahi. Baba ya ce sai ki hana ai idan an tashi auren. Ko idan Allah ya rubuta sai ki je ki goge. Umma bata ce komai ba. Baba ya tashi ya fita. Ta kalli Rauda ta ce, Rauda, ke kina ji a ranki zaki iya zama da shi? Rauda ta ce, bana kawo hakan Umma. Hasali ma ni haushi yake bani duk abubuwan nan da suke faruwa bai taba ce min yi haƙuri ba, a haka kuma zan je a matarsa? Ba da ni ba wallahi, ya je can ya nemi wata, ni kan ba zan iya ba dan ni zuciyata ma hasaso min take yi akwai wata manufa akan san da ya ce yana yi min, wataƙila amfani za su yi da ni daga baya su wulaƙanta ni dan sun ga suna da mulki da kuɗi, bana sha'awar hakan ma ni kwata-kwata Umma. Umma ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ashe kin hango abin da nake hangowa, me yasa ya zaɓe ki bayan tarin matan da suke son su aure shi? Dan na san ba zai rasa ba, duba da girman da yake da shi a idanun mutane. Duka ya tsallake su ya zo kanki, kuma yana tunanin za mu amince da zuciya ɗaya yake son ki. Ga rigimar gidan sarauta, musamman mata Katagum ɗin nan da kowa ya san badakalar da ke ciki. Allah ya kawo miki wani daban, amma ba shi ba. Ya je can ya samu daidai shi, amma ke kam ya fi ƙarfinki wallahi. Sabida tsabar mulki da sarauta bai taɓa yi min kallon arziki ba. Balle ya ce yana sona, don kawai suna ganin za mu amince tunda suna da kuɗi ko, to ba haka muke ba, ya je ya nemi daidai shi, ni kam a kai kasuwa wallahi. Ke dai tunda ba kya ra'ayi ai shi kenan babu wanda zai miki dole, amma yau ki yi addu'a ki kuma istikhara kafin ki kwanta, wataƙila akwai abin da Allah ya ɓoye wanda mu ba mu san da shi ba. Da to kawai ta amsa, ta jingina da bango ta yi shiru, tana tunanin abubuwan da suka faru a tsakaninta da Asad. Dan har kawo wanda ya faru a yau sai ta ji tsigar jikinta ya tashi. Da daddare Asad yana zaune ya dafe kansa yana kallon wani waje daban. Bacin ran da mama take ciki gaba ɗaya ya dame shi. Ko yaya ya motsa ita yake gani tana kuka akan abin da yake da ikon rabuwa da shi. Kuncinsa ya shafa. Ya tuna marin da ta yi masa wanda ko yana yaro baya tunanin ta taɓa marinsa, amma sai gashi yau saboda wata mace daban ta mare shi. Ya ce, "I'm sorry mama." Ya furta a hankali yana sauke numfashi, zuciyarsa na yi masa ɗaci da ƙuna. Haidar ne ya shigo ɗakin nasa ya kalle shi ya gan shi sanye da doguwar riga kalar orange mai hula a baya. Ta yi masa kyau sosai. Ya ce, "Dif, ko za mu iya zuwa wani waje mu dawo?" Asad zai Musa ya yi saurin katse shi ya ce, "Please, yanzu nan za mu dawo, kai ma kuma za ka ji sauƙin stress ɗin nan da kake ciki, kaji?" Miƙewa kawai ya yi suka fita suka shiga mota. Haidar ya ja, Asad bai san inda suka nufa ba. Babu zato babu tsammani ya ga sun tsaya a ƙofar gidan da suka ajiye su Rauda ɗazu. Kafin Asad ya ce wani abu, Haidar ya fita daga motar. A lokacin baba ya fito, ganin su ya saka ya ƙaraso da fara'a yana faɗin, "A'a Haidar, kai ne tafe?" Haidar ya ce, "Eh, tare muke da Asad ma. Ka fito mana," ya faɗa yana kallon glass ɗin motar. Dole Asad ya fito ba dan ya so ba. Baba ya ce, "To ku shiga ciki mana, ai ba kwa tsaya a waje ba ko?" Dama abin da Haidar yake so kenan. Suka yi gaba, Asad ya tsaya a baya. Bai da niyyar tahowa. Baba ya ce, "Asad, kai ba za ka shiga ba?" Jin hakan sai ya tako ya biyo bayansu, yana jin sa wani iri kamar ba shi ba. Rauda na zaune da hijabi tana nuna Ummul Khaira assignment, kasancewar gidan akwai hasken wutar sola. Babu duhu, ko ina haske ne tarwai. Suka ji sallama. Amsawa suka yi kafin suka kalli waɗanda suke shigowa. Asad shine ƙarshen shigowa, yana shigowa ya haɗa ido da abar sansa, nan take ya ji dukkan wata damuwa tana yayewa a zuciyarsa. A hankali tana tafiya kamar daman bata samu mazauni a cikin ransa ba. La yaya Aliyu, Ummul Khairi ta faɗa tana kallonsa da murmushi, ya kalle ta amma bai ce komai ba, kafin ta ce, "An ce kai ne ka kawo mu sabon gida mai kyau har da wuta, ga kuma TV, kai mun gode sosai," ta faɗa kamar yarinya ƙarama. Ya murmusa kaɗan bai ce komai ba kafin baba ya ce, "Ku zauna mana." Kafin Asad ya ce wani abu, Haidar ya zauna. Ya kalli Rauda ya ce, "Ya jikin naki, ina mama, ya nata jikin ita ma?" Ya faɗa a tare yana kallon ta a natse.
Zuciyar Rauda ta tana bugawa, tana mata zullo kamar tana rawa, ta daure ta ce, "Umma ta kwanta, ba ta jin daɗin jikinta." Ya ce, "Ayya, Allah sarki, Allah ya ƙara mata lafiya." Baba ya kalli Haidar ya ce, "Ni kam Asad baya magana ne?" Haidar ya yi murmushi ya ce, "Yana yi amma ba sosai ba gaskiya, baya son magana, bai ƙi a kai gobe ba a haka babu wanda ya ce wani abu. Haka Allah ya yi shi, magana ba ta cikin tsarinsa sosai." Baba ya ce, "Ikon Allah, Allah sarki." Haidar ya ce, "Ya ce ne na rako shi su gaisa da Rauda, amma na ga duk ya canja kamar ba shi ne ya ce mu zo ba." Ya faɗa yana kallon Asad da shi ma kallonsa yake yi cikin mamakin ƙaryar da ya yi masa. Baba farin ciki ne ya kama zuciyarsa, ya washe baki ya ce, "To ai sai mu ba su waje su gana ko?" Ya faɗa yana tashi. Haidar ma tashi ya fita yana ɗagawa Asad gira, ya fita aka bar su daga shi sai ita, don Ummul Khair ma tuni ta shige ciki wajen Umma. Shiru wajen yayi, babu wanda ya ce kanzil a cikinsu, ita ta zuba ido ne ta ga ƙarshen izza da ƙasaitar tasa, shi kuma ya yi shiru don bai san me zai ce mata ba, don gaba ɗaya ba shi ya kawo shi ba. An kwashe mintuna a haka kafin ta yunƙura za ta tashi, tana neman sandarta ta miƙe tsaye tana faɗin, "Ina da abin yi, ba zama na zo yi ba." Jin abin da ta ce sai ya kalle ta ya ce, "Ya jikin naki?" Komawa ta yi ta zauna tana hararsa ta gefen ido ta ce, "Oh, ashe kana magana." Shiru ya kuma yi bai ce komai ba, ita ma bata amsa abin da ya ce matan ba. Tunawa da abin da mai martaba ya ce da ƙyar Asad ya iya tattaro kalaman bakinsa ya haɗe waje guda, yana ji kamar ana turo kalmomin daga zuciyarsa. Ya ce, "Ina son ki Rauda, amma babu takurawa." Rauda take kallon sa bata san lokacin da ta furta ikon Allah, tana kallon sa jin abin da ya ce. Miƙewa tsaye yayi ya kalle ta, ita ma shi take kallo. Dukkaninsu ƙirjinsu bugawa yake yi. Ba ma kamar shi da yake ji kamar ana jijjigo ta daga mazaunin da Allah ya ajiye ta, ya ce, "Good night." Yana faɗa ya fita, ta bi shi da kallon mamaki mai ɗauke da rainin hankalin da ya yi mata. Asad bai ga baba ba da ya fita, a mota ya tarar da Haidar kawai ya shiga, ganin hakan Haidar ya ja motar ya tafi yana satar kallon Asad da yake murmushi mai kyau. Kana ganin sa ka san zuciyarsa fari tas take a wannan lokacin. Shi ma murmushi ya yi. Sannan ya mayar da hankalinsa kan tuƙi ya ce, "In aka ce min Dif zai so wata mace lokaci ɗaya haka ba zan taɓa amincewa ba, amma sai gashi na gani na kuma tabbatar kana cikin soyayyar da baka san iyakarta ba." Hannu Asad ya saka ya shafa kansa yana kallon titi, shi kansa mamakin kansa yake yi domin bai ɗauka akwai soyayyar wacce za ta yi masa kamu lokaci guda kamar haka ba. Bai kuma ɗauka akwai macen da zai yi wa wannan soyayya na farar ɗaya haka ba. Sai gashi ya tabbata yana kuma kan faruwa a lokacin. "Ka faɗa mata kana son ta face to face dai ko?" Asad ya girgiza kansa alamun a'a. Haidar ya ce, "To me yasa baka ce mata ba? Me ya amfanin zuwan da muka yi? Dan fa ka sanar da ita kana son ta ne ya saka na ɗauko ka har muka zo nan ɗin." "Oho," ya furta yana shafa fuskarsa yana limshe idanuwansa. Haidar ya ce, "Gashi ai yanayinka ya dawo daidai da ka zo ka ganta. Da kana cikin damuwa, amma da ka zo ka ganta gashi ka dawo normal. Amma gaskiya da ka sani ka yi mata bayanin yadda kake santa. Ina so ka sani Asad, lokaci yayi da zaka ajiye wannan rashin maganar taka. Ka san ita soyayya ba ruwanta da mulki ko nasabarka ko kuma kuɗinka. A iya kwanakin da ka faɗa tarkon santa, na san ka tabbatar da haka. Ka fuskanci abin da zuciyarka take so kawai. Idan ba haka ba za ka iya rasa ta. Soyayya tana son kulawa sosai wallahi." Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade